Kamal, kana matuƙar ban mamaki. Shawarar nan da na baka fa ita ce kaɗai mafita a gare mu.
Wace shawara ba?
Wacce ce wacce ta wuce shawarar da na bayar na mu gudu mu bar garin nan?
Kai, Jiboy, me kake nufi?
To mace amana. Ashe daman kai dan fashi ne? Ashe kai matsiyaci ne. Ka kawo lefe gidanmu ka bi dare, to Allah ya tona asirinka. Na gode ma Allah da Allah ya sa ban aure ka ba, balantana in haɗa zuri'a da kai. Ashe kai babban barawo ne. To ina so in gaya maka daga yau ba ni baka. Kai ko kurwa na ka gani yana yawo a titi, kar ma ka je kusa da shi, balantana ka zo kusa da ni. Kuma abin da kai mun sai ka samu wanda zai maka. Mace amana, tsakanina da kai Allah ya isa.
Kai. Kai. Wai ina zan sa kaina ne? Me ma mafita ne akan maganar?
Wai don Allah me ya ɗauke tunanina har na aikata wannan aikin da na sani? O Allah, gashi yanzu na faɗa cikin nadama.
Oh, sanin ku da zuwa hajiya. Hajiya, za a haɗa kayan ne?
Eh, ka haɗa kamar yadda ka saba.
Hajiya, wannan ƙawar taki ba ta magana ne?
Tana magana mana.
A kai mota ko?
Yawa, eh, kai mana mota. Kin san me zai faru?
Kenan?
Yau zan ba ki mamaki, zan faɗa abin da ba za ki taɓa tunanin zai fito daga bakina ba.
Shikenan, mu tafi.
Saka a mota.
To hajiya. A hajiya. Ina son magana da ke.
Lafiya?
A lafiya lau wallahi.
Ko dai jari kake so a
Ba nan ba ne wallahi. So nake ki taimaka min dan Allah. Dan Allah ki haɗa ni da wannan ƙawar taki.
Lalla kalle ka, kana so na, you are very stupid. Dan Allah ka kalle ka, ka kalle ni ka ce kana so na.
Kamal ko? Kar ka damu. Ka yi haƙuri. Za mu yi magana a kai.
Na gode.
Saboda kun ji abin da ke damuna kenan.
To ke me yasa ba ki son sa?
Gaskiya ni kwata-kwata bai kwanta min a rai ba. Ni ban ga abin da barista Safina ta gani ba da ta nace mu sai na anshi soyayyar shi.
To ai gaskiya ta faɗi miki.
Ke ma bakin ku ɗaya da ita kenan.
Ai zamanin yanzu idan ka samu wanda yake son ka tsakanin shi da Allah, to kar ka wasting time.
Ha, duk da haka ne gaskiya bai mun ba gaskiya.
Gaskiya Amira, ki amince da soyayyan wannan bawan Allah. Domin a ganina wannan dama ce a gare ki. Kar ki manta a baya kin yi samari da yawa kuma babu wadda Umma ta amince da shi. Don haka shawara nake baki.
Ki amince da soyayyan wannan bawan Allah.
Salima, ko kin san ma wane ne wannan gayan? Kar ki ce fa wata sana'a ma take yake yi. Ina irin kayan gwarin nan su fruit ɗin ga shi ne fa gayan kake sayarwa fa a kasuwa. Ke kina ganin ko shi in ma Umma za ta amince da shi?
Why not?
Kai, I don't think Umma za ta amince da shi.
Gaskiya Amira, kamar yadda na gaya miki, ki amince da soyayyan wannan bawan Allah. Saboda gani na yi alheri ne a gare ki, sannan kuma in Allah ya yarda, Umma ba za ta yi rejecting ɗin shi ba. Kin san wani lokaci a rashin kai akan bar arha. Ko me kika gani ne?
To Allah ya sa haka, Allah ya sa mu dace.
A Salima, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Saboda na ji labarin rawar ganin da kika taka a kan wannan tafiya. So, godiya muke sosai sosai.
Ba komai, an yi wa kai ne.
Ai Salima, ke ma na ji an ce abubuwan duk sun gabatar ko?
Wallahi kam, amma abin ni mamaki ma take bani. Domin abba na ya ce a ce da duk yanayin girman gidanmu da matsayin da ubana yake da shi, a ce sadaka za a ba da ni. Dan kayan lefen nan da ake yi, a ce ni ba za a yi min ba.
Ka ji abokina.
A tunanina ba za ki consider da wannan ba. Saboda hakan ma wani daraja da mutunci ya nema miki kuma ya nema ma family ɗinku. So wannan nake ni ba abin damuwa ba ne a tunanina Salima.
Ai ni ma abin da na gani kenan Salima. Ai gani nake kawai an nema miki sauƙi. Ko ba haka ba ne?
Sauki? To soyayyan ma da na karɓe ta.
Na daɗe ina fargaban in gaya miki abin da ke cikin zuciyata. Sai gashi na same ki. Ashe abin ba wahala.
Wa ya gaya maka ka same ni?
Aiki bar zancen na same ki. Tun daga shi kin amince mu da turo iyaye na gidanku.
Ka san ko idan ka tura da iyayen naka Abba ya ce ya fasa?
Haba Salima, ya zaki ce haka? Ai a nawa tunanin ki mana fatan alkhairi kawai.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu nasara.
Amin dan san annabi. Na ji daɗin wannan magana ta. Allah Ubangiji ya bar mu tare.
Amin.
Ya aka ji ne? Ya hanya.
Mun gode Allah.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku, sannun ku.
Yawa.
To madalla.
To mun gode ƙwarai da gaske kuma dangane da kyakkyawar tarba da aka yi mana.
Masha Allah. Masha Allah.
Farko dai shi wannan shine Hadi.
Maladi sannu.
Eh.
Masha
Ga kuma Salisu shine kanan gyatu matasa.
Ok, ma Salisu.
Eh.
Ya gida ya ƙoƙari. Masha Allah.
Ni kuma ni ne kawunsa.
To masha Ok.
Alhaji Muhammadu ba? Eh, ni ne kawunsa.
Babban suna.
Haka ne.
Barka zuwa.
To.
Ai Muktar ya gaya mu.
Haka ne.
Kuma ni na umarta na ce a je a ce magabatan su su.
Gaskiya ne.
Domin mi magana gemu da gemu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Gaskiya ne.
Kuma na riga ne bayani tun a farko.
Haka ne.
Ni wannan gida Allah ya sani gida ne wanda yake babban gida na mutunci.
Gaskiya ne.
Mu ba mu sa gaji irin wannan abubuwa na shiririta da gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, musamman magana da na gaya masa akan laifi. Na ga yana karere laifin nan da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Aure ya ƙi wa saboda laifi.
Eh, haka ne, haka ne.
Saboda laifi sai ka ga ba a yi aure ba.
Gaskiya ne.
Saurawa da yawa sun rasa aure saboda ‘Yan mata suna nan a zube ba laifi.
Gaskiya ne.
Samarin na son auren.
Haka ne, gaskiya ne.
Shi ne na ce ya zo da magabatansa, ni idan yi wani abu wanda ya saba wa shari'a ban fa yafe ba.
Gaskiya ne.
A yi abu na gaskiya.
Gaskiya ne.
A riƙe min ɗa da amana.
Gaskiya ne.
Kuma ni na ji daɗi da na ga dattawa ne da dukkan alamu duk mutanen arziki.
Gaskiya ne.
Na ga alamu don kaga an ce ai abin nan juma'a da za ta kyau daga Laraba.
Daga
Daga idanunku na ga alamar insha Allah mutanen arziki.
Gaskiya ne. Kuma ko mu ma can sai da muka jinjine shi sosai. To muka ce masa magana ta aure kar ka yadda ka cika ruwa a harkar rayuwa. Kar ka ɗaukar ma kanka abin da ba za ka iya ba. Saboda duk abin da kake wa mace ta lokacin kuna tare kafin a yi aure, ita fa za ta tsammaci cewa in ta zo gida ma duk Haka zalika wajen sayayyu da za ka yi kayan lefe ne da sauransu.
Shi za ta samu, haka yake.
Su ma ka tabbatar abin da zaka iya.
To ai daman shi
Mun jinjine shi akan Yawwa.
Kuma ni ma kamar yadda ya shaida mun cewa wanda ya dan so ya dama masa lissafi dama maganin lefe ne.
Kwarai.
To amma sai ya ce wai alhajin ya ce ma ai ba komai.
Haka ne. Ya ce wai ce ba komai abin nan ba daidai gwargwado ba.
Sai ce to Allah saka da alkhairi.
Ai mu abin da muka ce wanda zai riƙe mana ya bisa amana.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne.
Amma Sani, duk inda ka samu wanda ya ce yau ya ji ya gani yana son zuri'arka, ai abin farin ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ai ka san hidimar aure da kake ji da gani.
Na'am.
Ciyarwa da sha nan shine abin.
Shi ne magana.
Shi ne Kuma yaro in Allah ya sa na duba na ga yaron nan daidai gwargwado, yaron nan yana da tarbiyya.
Magana. Ai maganar kenan. Eh.
Kun masa tarbiyya.
Abin da mutane ba su gane ba.
Alhamdulillah.
Allah, ka san shi aure wani abu ne wanda in ana raye sama da shekara 50 ana gabaki da to mutane ba sa duba abin da zai biyo baya zuwa gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma kuma sai a riƙa tunanin abin da zai faru nan take.
Ai shi yasa ba a tabbatar
Kaga sai daga baya a riƙa samun matsala ke.
To mai babban sunan Allah ya to ina so in gaya maka insha Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk abin da ba shari'a ce ta zo da shi ba.
Allahu akbar.
Wanda duk aka sani.
Allah.
Kai Allahu akbar.
Allah saka da Saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Shi ma kar a tsawaita. Iya gejin da sadaki a kai.
Haka ne.
A tsaya iya nan. Masha Allah ya hore a ɗara kwabo a kai ba laifi ba ne. Amma kar a yi abin da za a takura rayuwa.
To Allah ya saka da alheri. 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 Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mun gode. Allah ya saka da alheri.
To, ba mu hannunka, mi ko hannunka Muhammad Sani. Mi ko hannunka Muhammad Sani.
Gaskiya ne.
To, babban suna.
Mun gode.
Babban suna na.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Madalla.
Madalla.
Mun gode.
Malam arin da ke wuri muna gaisa.
Allah Allah ya insha Allah.
An zama ɗaya. An zama ɗaya. Insha Allah.
Masha Allah.
Wallahi
Ba damuwa. Wani abu ya yi kyau ƙwarai da gaske.
Gaskiya Umma, maganar da Abba ya yanke a kaina ban ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce za a yi aure na babu lefe? Gashi na zame abin magana, mutane sai cewa suke kun gaji da ni ne za ku ba da ni kyauta ku huta. Na zama abin dariya a gaban kawayena.
To, ke ma kin san halin Alhaji. To ai shi Alhaji ba wai kiyaye kar a yi laifin ba. Shi dai bai son ne kawai a ɗebo abin da zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kallo hajiya. Ca nake a gidan nan na yi magana kallo ko? A zauna ta kallace kallace?
To Alhaji, ai ba kallo muke ba. Kawai da yake ka ga mun kunna talabijin, ai muna cikin wata zance ne wanda irin ta zo da shi. Duk ya tayar min da hankali.
Oke, maganar lefe. Na ce lefe. Kai, Allah da iko yake. Hajiya, ba za mu gode wa ni'imar da Allah ya mana a gidan nan ba? Menene ba mu da shi? Me Allah bai ba? Ca nake ne ke za ki rarrashi yarinyar nan da ke muka zauna muka yi magana, na ce duk abin da aka tanada, duk abin da ake tanadar wa 'ya'yar gata, na riga na tanada za a yi mata.
Ai goranta mata ake yi. Shi yasa hankali na ya tashi. Cewa mun gaji da ita ne muna son mu ba da ita sadaka.
Ki dinga mata bayani. Duk abin da aka tanada domin ta ba, ki mata bayani mana, ki zauna ki dinga abin nan sai ki dinga kullum biye ta tata. Babu wani abin da za a yi wata 'ya ban tanadar miki ba.
Shi yasa na gaya mata, ai Alhajin baki yayi ba. Bai sai ne ɗebo abin da zafi. Ko shi Salim ai shi ɗanmu ne. Duk na yi mata bayani.
To shi dai lefe. Ni dai ban ga wata aya da ta zo da lefe ba. Ban ji kuma inda aka faɗa a malamai suka gaya mana a hadisai inda laifi ke ba. Kyautatawa ce idan ga wanda ya samu iko. Amma tun da Allah bai hore ya zama sai ka ga sai zai ta bin hanyoyi sai kuma an shiga wata rayuwa daban. Don haka abin da nake so ke ki sani, ki kwantar da hankalinki. Duk surutu da za a ringa a gari, yawan surutu a nan garin sa kenan. Amma ki sani, ki dubi Allah, ki aje komai daga cikin ranki. Ka kiran ga mahaifiyarki ku je duk abin da kuka san ya dace wanda za a yi a wannan gida na wanda za a kyautata miki za a yi. Allah ya rufa mana asiri. Da haka don Allah kada ki sa kanki a cikin wani yanayi. Wannan yaro ai ɗanmu ne. Kuma na yi haka ne saboda in nema miki mutunci da daraja a idansa. Duk auren da aka fiye ƙarairayi waye wani abu gishiri ne tare.
A gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki da zan yi aure cikin wannan babban gida.
Na tabbatar da 'ya'yana za su taso cikin tarbiyya saboda ɗawainiyar da Alhaji ya ɗauke min na game da kayan lefe. Kin san shi daman lawari na lefe duk abubuwa ne na bidi'a. Ko ya ke ka gani?
Ka saurari kanka mana. Saurari kanka da kyau mana. Ba ka jin kunya? Ka dube ni sama da kasa. Duba fatata. Dube ni mana. Me ka gani ne? Ka ga na yi kama da macen da ake ba da ita sadaka? Tambaya ka nake. Matan da ba su kai ni ba. Na ga ana musu lefe, ana musu, ana jera musu akwatuna from A to Z. Sai kai expecting a ɗauki irina a baka sadaka. To bari ka ji in gaya maka. Idan baka shirya aure na ba, ka je can ka samu daidai class ɗinka ka tsaya da ita. Amma ni na fi ƙarfinka. Kuma bari ka ji in gaya maka. Idan ka ƙara zuwa gidan da irin wannan tunanin a zuciyarka, to cin mutuncin da zan maka a gidan nan ba za ka yi tsammani.
A Muktar, ka yi alwalan ne?
Alhaji na wuni.
Sai mu je masallaci ko?
Ina wuni Alhaji?
Lafiya kalau.
An lafiya.
Lafiya. Amma ya na ga idan ka aune ne kuma.
Wallahi Alhaji.
Lafiya?
Salima ce ba san me na mata ba wallahi.
Salima.
Ni wallahi Alhaji.
Look, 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 ba na son kuka. Ya haƙuri. Be a man, kaji? Salima ko? Ko ina zuwa, ina zuwa. Salima. Salima. Salima.
Na'am Abba.
Kyautar mutum mutum da banza ce. A gidana? Banda ikon da zan yi hukunci a yi amfani da shi? Oke, lefe ya fi martaba ta da daraja ta ke. Lefe ya sha gaban kimar da nake da ita a idan kike. To shikenan. Mahaifiyarki da ita za mu gaura.
Kawai Abba.
Ke. Kawai.
Ya za a yi a ce za a yi min aure babu lefe? Abba ka duba kiran da Allah ya yi min. Sai ka ɗauke ni ka ba da ni sadaka, sai ka ce baka so na?
Yanzu ke har kina duba yanayin jikinki a maganar bin da'a da biyayya a gare ni? Abu da ke so shine za a yi? Ba za ki wa Allah godiya ba. Yau kina tunanin a cikin garin nan akwai yadda take da kayan da kike da shi? Ko kina tunanin a cikin garin nan akwai inda za a je a samu irin kayan da nake ɗauko miki, nake kawo miki da ƙasar waje ina kawowa kina ɗinka? To kuma da me za a yi miki laifi? Ya ɗebo kayayyakin da ke kin fi ƙarfin ki saka a jikinki, su za a tattaro a kawo miki, shine za a burge ki? Komai Allah ya tara miki. Don haka abin da nake so da ki, wannan abu ki daina tunaninsa. In dai laifi ne, ni ina iya sawa in kawo in tattaro a bashi sai kawo. Kin ji bayani na ko?
Ka yi haƙuri Abba, Allah da ba za su yi.
To abin da nake so ki, Allah ya miki albarka.
Salima, ki fahimci Abba. Na tabbata Abba zai iya maki abin da ba kowane ɗa namiji zai iya maki akan lefe ba. After all, wannan lefen ma al'ada ce.
Al'ada, al'ada ce kika ci da umman ki ta masa har sai an miki shi.
Wannan shine na faɗa ma, wai kai tsaya.
Eh.
Ya labarin mutum ne?
Kai, abubuwa sun kankama. Wallahi na gaya sun kankama.
Ce mun kusa mu dinga kiranka da ango.
Shaura kaɗan.
Mu ma muna nan tafi.
Amma fa sai dai ka san wani abu. Akwai ɗan damuwa fa. Wallahi sun matsa.
Kamar me fa?
Wallahi sun ce in turo lefe, ka san ni sabon shiga ne a abu.
To ai in ka shiga zaka gane ya ake yi.
Kai.
Ni a tunanina in dai magana ne na lefe ba shi ba ne kawai ka sai akwatin ka guda ɗaya ka je ga kasuwa nan ka sayi atamfofi, shadda, ka loda a ciki sai kayan su irin kayan su na mata.
Eh. Shikenan.
A to in bayan cin wannan ta fa sanya kake.
Yage nake ba yasa nake alfahari da kai.
To ai in faɗa ma inda a ce sun biyo ta wata hanyar sai mu ma mu balla musu ta.
Ko?
Amma tunda ta wannan ne is my nothing. Man ban da wannan bana tunanin akwai wani abu ba.
Yage yasa fa nake alfahari da kai.
Allah, ka san da ta cure mun kawai gurin ka nake faɗuwa.
Shine kaɗai abu. Ai bai kamata ma ka ɗaga hankalinka ba. Da a ce sun fito ta wata hanyar ne mu san hanyar da za mu bi.
Allah ko?
Amma tun da ta nan ne ni na ga abu ne mai sauƙi.
Gaskiya ne. Kuma ka san yanzu gashi kayan miya na wajen namu sai a hankali fa kasuwa.
Sai a hankali. Kayan gwari kenan.
Wallahi Allah.
Ɗaki da duhu.
Wallahi kasuwa sai a hankali.
Yaro leƙa ka makance in kai sa aka yi arziki. To zai mu ta roƙon Allah.
Kai dai bari kawai.
Sannan ku da zuwa.
Yau sana Hajiya.
Marabanku. Ya gida, na gajiya.
Ina wuni?
Ya gida? Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah. A lafiya ƙalau wallahi.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Sannu ya iyali.
Madalla.
Ban fa gane fuskokin ba.
Eh, mu ne iyayen Kamal.
Kamal.
Eh, Kamal dai. Shi ne muka kawo lefe.
Oh.
Saurayin Amira.
Eh, na ji yaro da yake zuwa wurin Amira ko?
Eh,
Eh, ƙwarai.
Allah sarki.
sannan.
Nadalla.
Lefe ne muka kawo Hajiya.
Lefe.
Eh, gashi.
Ina. Wannan akwatin ina ga dai ba nan Amira nan gidan kuke faɗa ba.
Hajiya a ce kuma ba mu san gidan da ɗanmu yake neman aure ba.
Yake neman aure ba, Hajiya.
Amira tawa, Amira dai yata ita kuka kawo wannan akwatin?
To Amiran biyu ne a gidan nan Hajiya?
Ba ba. Akwatin wannan mai warin talauci kuka ɗauko kuka zo min da shi.
To Hajiya, banda abinki. Komai ai na duniya haƙuri ake yi.
To ai da Hajiya kin kwantar da hankali kin saurara kin gani.
Kuma babu wanda ya san gobe.
Amma wannan kuma kalami haka.
Yi haƙuri.
Wallahi wari yake. Tunda kuka shigo alkunya kawai ne miki, wallahi tallahi akwatin ku gafi kawai yake yi. Za a
Anya Hajiya kin ko san maganar da kike yi?
Hajiya, aure ne fa.
Kunga, kuna son kanku da arziki? Ku tashi yanda kuka ɗebo tsofaffin takalman ku da tsohon akwatin ku kuka taho. Ku tashi ku tattara ina ku ina ku kuma min gida, in ba haka ba wallahi tallahi zan kwanto muku kare.
Anti, do Allah ku mu tafi.
A ce ko za ta shekara za ta daɗe a gaban ki
To Hajiya, banda abinki.
Anti, mu
bata gudu ba.
Cizo na za kai?
tafi.
Ka
To da Allah ki tashi
Anti, mu tafi,
dawama a gidan mana.
mu tafi.
Ayi gaba, ayi gaba, aska ji.
me kuke yi? Mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Wai. Buhun uba ya kace wasu ta yar mutsiyata za ku kama buhu ɗaya.
Umma, ya na ga kin yi shiru kina ta ɓata rai haka. Haba Umma. Bai kamata ba kin ga tunda ba ita ta aikata abin nan. Mahaifiyarta ce ta yi. Kin ga mu muna son junanmu, ki yi haƙuri Umma.
Ka kai min wannan magana. Ka ga rashin mutuncin da aka yi min da ni da yan wana? Yayi na fa kore kare matan nan ta yi mana. Wata. Kuma sai ka yi makali a gidan ka ce dole sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya na kana son ta. To ba za ka aure ta ba, ko ita kaɗai ce mace.
Umma, Umma, dan Allah, dan Annabi, dan Allah Umma ki haƙuri, dan Allah. Wallahi ba laifin Amira ba ne. Mahaifi.
Yi man shiru uban soyayya. Sannu. Saboda ba ni na haife ka ba yasa za ka nuna ma. Inda ni na haife ka ba za ka yi ma haka ba wallahi. Inda mahaifiyarka ce ba za ka yi haka ba. Ba za ka watsa mata kaza ido ba.
Haƙuri zaki Umma.
Sannu, na gode.
Gaskiya ni ina son fa Amira, ba wanda ya isa ya raba ni da Amira, har ga Allah.
Wai dan rainin wayo wai su ɗauko wani akwati ɗaya su biyo mu da shi kamar za mu ba su kaza.
Aikin san Allah, da baki kore su ba ma ni da na fatattake su. Me za a yi da wani akwati sai ka ce sun ka akwatin tsinanniya? Yarinya da karatunta da komai?
Kafi karatu. Tun da ubansu ya faɗi ban gaza ba, na yi nan ra na yi nan ri sai na haɗo abin da daga ita har ɗan uwanta suka je makaranta. Wai sai shi wannan ɗan uwan baban wai sai ya tashi dan tsabar rashin mutuncin gaya muke zubo wata ƴar shinkafa tun biyu a buhu da wai 20,000 10,000 tsabar kiran talauci.
Menene ma abin 20,000 a zamanin nan? Ke kanki fa idan kika yi ƙuri zaki kyautan 20,000.
Ni babban abin haushi na yarinyar nan. Kullum ne mata addu'a ta samo ɗan gidan Adana na kashe mai zakka da bakin katafila. Ta ƙara ta ɗauko min ɗan gidan Malam Shehu.
A'a.
Wallahi da suka zo duk wani talauci suke yi.
To tsaya, ai zance bai ɓaci ba. Zance bai ɓaci ba tun da yanzu muka fatattake su da lefe, idan suna son ta ai dole su je su kawo wani ko.
Mutanen kwata ba. Allah ya saka min da suka zo.
Ai idan ma na bola ne ke kika yi sake. Allah ya rufa.
Wallahi cika baki nake yi. Ta nake a lefen yarinyar nan a tirela za a kawo. Lefe a tirela. A tashi a zo don rashin mutunci a kan wani akwati ƙwaya ɗaya Allah ya bi mu.
To don haka gara ki tsaya tsayin daka wallahi ki magana akan lefen nan. Su ko kunya ma ba su ji ba su ɗauko lefe tsigi tsigi akwati guda ɗaya har da sallama sun shigo kuma suna jira a ba su tukuici matsiyata.
Ni kuma ni ina nan kullum ina cika kuri ina sai an ciko dabba.
Ai ku an ci ko dab tunda aka ci akwatin mazib ɗin shi ba jawuwa yake yi ba.
Ni na ga dab kuwa kamar a kwankwalatin raf.
Cab'i. Ai yau da baki magana ba ko? Dama zuba ido ne in gani. Ko ki magana ko kuma nin balle musu kura wallahi in raka su a ɗari. Dan me yasa na akwati sai ka ce akwatin tsinannu?
Wa ga figi tsula.
Wallahi.
To ai ni dai da suka tafi barka mu. Barka ban ce wai ya ta haihu ran buɗe kai ina za a iya wannan harkar tsiya. A'a.
Wallahi kawu, ka ji abin da ya faru kenan.
Hajiya, ki ji abin da wannan biyu Allah ta. Yau a ce Hajiya Ladi kuma haka ta koma? Yaro ya kale fe akwati guda har arena? A wannan yanayi da ake ciki? Gaskiya ki yi haƙuri kin ji. Zan ɗau mataki a kai. Yaro ka yi haƙuri.
A ba komai Alhaji.
Ba gidan karanta ka zo ba. In Allah ya za mu yi wani abu a kai.
Ba komai Alhaji.
Hajiya, ki je ki same ta. Don mu ba mu san karanta ba, mun san yadda ake karanta ba. Ki je ki same ta, ki zauna da ita, ki waya mata da kai ta fahimci ya rayuwa ta sa a gaba.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Kamal, dan Allah, ka yi haƙuri. Ka ji? Ai, ka dai ji abin da Alhaji ya ce. Insha Allahu, za mu magance wannan damuwa.
Wallahi Umma, ba yanda bai ba, ba haƙurin da ban bata ba, lallashin da ban bata ba. Wata mata ce ta samu ƙawanta, sunanta Hajiya Zinaru. Duk ita ke ƙara ziga ta akan duk wannan abubuwan matsalan da muke ciki.
Wannan farin matar da na ganta ranar a gidanku?
Ita fa.
Ranar nan na ganta da wani ƙaramin yaro. Abin kunya mace irinta a ce da wannan ƙaramin yaron take soyayya.
To ke ma yi mun shiru. Ban san irin haka nan. Kina ji na ko?
To ai gaskiya na faɗi.
Bari shiga daga ciki.
Hajiya mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ina ganin wancan, wallahi ina wani son shi.
Ai na sani. Ba sai kin gaya mun ba.
Wallahi.
Ba san wani abu ba.
Ran ɗan taɓa abin nan.
Sai kin faɗi.
Har yanzu Abba fa yaki akan wannan abun. Ni na haƙura. Sai yanda ya yi da ni ba komai.
Ki damu, Allah ma zai zaɓe miki mafi alheri.
Ah, ya ma zaɓa, ina son abuna. Bari. Ba za ki ci ba?
Okay.
Ah, ni bari in ci. Oh.
Eh.
To Hajiya, lafiya kalau Hajiya.
Ya gidan? Madalla, ina ta zan zo in gaishe ki, kin ga Allah bai bani iko ba.
To ni dai nace bari in zo in zumunci.
Aikin kyauta wallahi na ji daɗi.
Kuma da maganan auren irin nan nace bari in zo in baki haƙuri. Dan Allah riƙa haƙuri, duk abin da aka samu Allah ya sa mishi albarka. Kar a ringa sawalawa.
To ai lefe dole ne, ya zama wajibi a yi. To ke, wai dakata. Ke yanzu nan da kika ɗebo 'yan matan ƙafafu kika taho nasiha kika zo min kome?
Kin san babu komai a rayuwar nan ko? Kuma lefen nan kin san dai al'ada ne. Dan Allah riƙa haƙuri.
Na ji lefe al'ada ce, ina ji malamai suna faɗa a rediyo. Amma ni a wurina wajibi ne. Babu ɗan da ya isa ya zo in ɗau ya miƙa masa kamar na gaji da ita. Ai ba a cace na ciyo 'yar ba. Ki gaya min me ake tsina na min?
Ba haka ba ne Hajiya.
Sai kota ya ƙare fa ya ɗauko ne rabin buhun shinkafa da ₦20,000 a aiko min, ki gaya min me za ta yi min da ni da yara.
A riƙa godiyan Allah. Abin da ya kawo ni nan ma da in baki haƙuri ne. Kin gan ko yar wuri na Salima, kin san ma Alhaji har ya ce a bar lefe.
Ya yafa lefe.
Saboda kar a ɗauki abin da zafi. Ya ce ba komai a cikinta, al'ada ce.
Wayo Allah. Kamar ba haifar yar ne ba, kamar a ta ciyo ta. Ya ga zai iya tun da ya mallaki dukiyar mijina, zai iya komai da ita. Baki ban tambaya ne ko duk wanda zai aure yar wajena ni. Kin san tirela? Kin dai san tirela? To sai an tako min ita da akwatuna. Na dinga ƙirga su kenan, na dinga ƙirga su kenan. Haka kawai?
To Hajiya, kwanciyar hankali kike so ko ku kina so in gan ba da ita ta je ta sha wahala?
Ai kwanciyar hankali yau ka ganka da wannan. To ma wai dakata. Kuɗin da kike takama da shi kike faman fantama da shi ba kuɗin mu ba ne? Duba ki. Gwal wuya, gwal hannu, gwal zobe kunne, gwal ɗan yatsa. Duk dukiyar mijina ce ai kuke takama da ita, ba wani abu ba. Ya cuce shi, ya zalunce shi, yanzu gashi ya faɗi ya mutu, ya raba gado ya bawa yara yaƙi. Sai faman ci kuke yi, sai wata ya ƙare a jefen da rabin buhun shinkafa da 20,000. To wallahi barin gaya miki.
Haba Hajiya, a riƙa gode wa Allah. Yana ƙoƙari.
Allah shi a abin godiya.
Dan Allah.
Amma tabbas dole yarinya ta fita ta nemo kuɗi.
A to ni dai abin da ya kawo ni dai, dan Allah mu bi shi a hankali.
Lefe dozin dozin.
Wannan wani irin rayuwa ce? Da farko na kawo Lawal, Umma ta kore shi akan shi talaka ne. Yanzu kuma na kawo Kamal, amma Umma ta nuna shi ma bai dace da ni ba. Wai ko dai Umma ba ta son na yi aure ne?
To kin ji abin da ya kawo. Magana ce ta 'yar wajenki. Ni ban ga dalili da a ce da hankalinki da ilimi irin naki, Ladiyo, a ce wai ke ce kika sa wa abun duniya ido. Har samarin nan sun ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kowanne kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, amma duka ki fatattake su kawai saboda ba a kawo lefen da ya wadace ki ba. Wallahi ba addini ba ne. Lefe babu abin da yake haifarwa in ban da taɓarɓarewar al'umma. Ina so ki gane haka. Duk abin da aka ce namiji ya yi ya kasa, to daga ƙarshe za a shiga shirme. Ko ba gaskiya ba, Alhaji?
To a ce yau Allah nan ni mamaki ne. Wallahi in a wani gurin aka faɗa sai in mamaki. To da na ga can daga ita ce ma yar ta zo ta same ta ke ga abin da ake ci. Sai nake ta mamaki, nake ta Ladi din da na sani, Ladi ita take wannan.
To
A ce dai ta fito daga irin wannan gida kuma tana irin wannan ɗabi'a, ni wallahi
to ni ban ga dalilin wannan neman abin duniya ba. Akan wannan lefe yarinya ta isa lokacin da ya kamata a kau da ita. Amma ki har yanzu baki kalli girmanta ba saboda mahaifinta ba shi a raye, ko kuma a'a mu so kike duniya ta zage mu a matsayinmu na mutane mun kasa gaya miki gaskiya.
Yaya.
To baki isa ba.
To yaya, magana domin Allah, duk abin da kuka faɗa gaskiya ka faɗa. To amma yaya, kuɗi ai dole mu neme su. Tun da mai gidan nan ya mutu yaya, babu wanda ya taɓa taimaka mana da wani abin arziki. Sai dai a ta ba mu kuɗin talauci yaya. Gashi nan. Dan uwansa ne, idan wata ya ƙare sai dai a aiko mana da tumbin shinkafa da 10,000 ko 20,000. Da ni da yaran nan ina 10,000 ko 20 yaya za su yi mana?
To amma ina laifin wanda ya taimake ku?
Dole mu nemi kuɗi.
To kuma sai a rasa duk hanyar da za a nemi kuɗin sai ta sa jama'a su riƙa ɗebo kaya suna kawa. Radda aka ɗaura auren kuma fa wa zai kawo maki?
Ai ni yaya gaskiya ban ma san ka iya wa'azi haka da nasiha ba. To amma in ni inda za wa'azinka da nasiha ka za su yi amfani ba wani wuri ba ne. Sai ka yi wa shi aminin naka. Magana domin Allah.
To mashi wa'azi akan me mutumin da yake taimaka muku?
Akan cin dukiyar marayu.
To
sai ka gaya masa me makoma wanda ya ci dukiyar maraya.
Na ji
Yaya.
Ina dukiyar da aka zo aka raba nan aka raba gado?
To shine.
To in an raba gado ai akwai takardu da na gani a ɗaki da sunayensa wanda ya cici bashin ƙaninsa bai kuma biya shi ba. Saboda shi kuma ɗan uwansa mai biyayya ne da ladabi bai tanka masa ba. Don haka ni yanzu ba zan bari.
Shine ke yanzu kika yunkuro saboda Allah ya miki ƙarfin doki, bari ki
A to ina zuwa. Ina zuwa Malam Iliya.
fita ido na in rufe. A'a, tsaya, Ladiyo ba a yi mata a hankali.
Malam Iliya, don Allah da Annabi ka
Ta ce kai da faɗa.
A'a, tunda ta zo da haka, tunda ta zo da haka. Ladidi,
Faɗi matsalarka.
a kawo takardu.
To ga magana, kawo takardu, shi zai biya.
Ba wani matsala, ni ta kawo.
Ai ranar da na tashi taftish da na san cewa ba biyawa za ka yi ba shine na haɗa takardun wilbaro guda na bawa yara suka kai suka zuba a bola.
Sai kika karkata su.
To ya zan yi?
To kaga abin zance ne.
Ya zan yi?
Duka al'amarin Ladiyo kama kama. To ki ji tsoron Allah. Ita kanta duniya.
Wallahi ya ina jin dai kawai ya je gida ya baka wani abu ne shi yasa kawai ka juya min
Ita saboda na zo in faɗa miki
Shi ma ɗin?
baya.
gaskiya?
Kawai juya min baya kai yaya ka haɗa kai da shi duk baka ganin laifinsa.
Ladiyo ya kike son in ki kanna kallon gaskiya in tashi a kanta?
Iliya.
Yaya 10,000 ta kiran talauci 20,000 shinkafa kwano biyu kwano uku a cikin ɗan lungu.
A Iliya, ina zuwa. Baiwa Allah nan, wai Ladidin ce da na sani kuwa haka take ko?
Yanzu a wannan zamani wani ɗan uwa ne ke kula da marayu irin yadda shi Alhajin ya yi maki?
Wallahi tallahi ita kuma da wallahi da ta je ta gaya muku ita kuma sai ta ci bakwalan ubanta a gidan nan, wallahi sai na yi zaman yan bori a kanta, wallahi tallahi sai na mata bugun ganiya.
Kin daɗe baki makare ta ta mutu ba.
Ki kashe ta.
Ki kuma ki kashe ta.
Eh.
Ki ga yadda hukuma za ta yi da ke.
Da babu hukunci a
Ba kisa amma dole ta nemi kuɗi.
To bari in gaya miki.
Ni dai abin da nake baka shawara.
A tsaya Alhaji, bari in mata kankashi.
Eh.
Ina so ki san mace ba ta ba da aure.
Wannan haka yake.
Sannan kuma kina ji kina gani, bari ta kawo wanda take son mu ɗaura mata aure mu ga abin da zaki.
Sai mu gani.
Saboda ku kuka biya mata kuɗin makaranta kuka ci da ita ba.
Na sani, na sani, tashi mu je, tashi mu je, tashi mu je,
Na a
Malam Muhammad.
tashi mu je, zo mu je, zo mu je.
Malam Allah ya kyauta.
Allah raka taki gona.
Allah ya kyauta.
Ka tashi ka wani je ka ɗebo shi.
Duk da kai da shi da raga muku zan yi, ni kawai kuɗi na sani, ban san wani.
Sannan zuwa. Ajiya ya aika. Mun zo lafiya. Za a haɗa kayan ne?
Eh, za a haɗa, amma kafin nan dai wani abu.
To Allah ya sa dai lafiya.
Yawa Kamal. Wannan dama akwai wani tambayar da nake so in ma. Wannan sana'ar naka yana biya ma buƙatunka kuwa? Ina nufin kaman kula da mahaifiyarka, don Ibrahim ban manta ba, kaman ka ce min mahaifinka ya rasu ko?
Eh, gaskiya ne. Mahaifina ya daɗe da rasuwa.
Kaman biyan kuɗin haya, ciyar da gida da sauransu dai.
Eh, gaskiya ba laifi, alhamdulillah takan rufa mun asiri ka. Kuma kin san duk yanda mutum ya tsinci kansa a lamarin rayuwa haka zai haƙura. Ka rungumi kaddara ka haƙura ka ci gaba da al'amuranka. Amma nan sana'a gaskiya tana ɗan rufa mun asiri gaskiya.
Sadaki shi ne aure ba wai laifi ba. Kuma ki na aure kuma ko da bai da komai. Sadaki ne aure laifi bai zama lalle ba. Samu da rashi na san Allah ne ba nan mutum ba. Ki lura kamar mai san da ki ne bai zo da yaudara ba. Ki amince ne da shi mai yawar soyayya babu zamba. Allah sarki ubana da ina nan ba ka ba.
Kina wani kyau haka?
Wallahi har na ji daɗi.
Haba.
Ga kyau na?
Ana ta fama da kai kina cewa wani.
Haka dai kake faɗi wallahi.
Ke dai kawai baki da aiki sai zuriya.
Let's sit here, ko?
Ko? To mu zauna.
Ya aka wai kai me yasa kake son ka dinga zolaya na? Har a gaban barista Safina ma sai ka zolaye ni?
A? To a gaban mai ba zan iya zolaya ki ba. Ai so nake in nuna mata irin san da nake miki ne.
Ko?
A? Sosai, amma kin san nawa?
Me kenan?
Sai na ga kaman barista Safina akwai damuwa a ranta. Amma ta ƙi ta nuna mana wace irin damuwa ce.
Kai ma dai ka gani. To, ni dai ban san abin da ke damunta ba. Na yi ƙoƙarin ta faɗi min abin da ke cikin zuciyarta, ta ƙi faɗi min. Izla kamar in ma ta gan mu yanayin yadda muke tarayya da kai, akwai wani ciwo a cikin zuciyarta da yake fama mata. But anyway, ni fa yadda nake gani kamar is like she's love with someone.
Kai.
Da kuma ni ta ƙi gaya min ko wane ne.
Ayya. Amma gaskiya ina tausaya mata.
Wallahi ko ni abin na damuna. But amma na yi iyakacin ƙoƙari na bata faɗi min ba.
Saboda kin san wani abu ne? Barista tana da kirki kuma ɗabi'unta masu kyau ne. Kin gane? A duk lokacin da na ga mutum mai irin wannan halin ya shiga irin wannan tunanin, nakan tausaya mai.
Wallahi na fi ka tausayinta.
Amma kin san wani abu, kai yanzu ba ki bar wannan magana fa kan mu ɗau shi da wannan. To ya?
Wallahi ba kuma ya ofis ɗin.
Ofis kin san ai sai maleja ne.
Ko?
G-boy,
Kamal,
ka ga maganan nan fa nema take fa ta sha mun kai. Saboda ka ga na tura su Umma da iya ƙarfi na akwati ɗaya, amma sai aka dawo min da shi. To yanzu abin da yake faruwa, mahaifiyar Amira ta matsa, ta matsa min akan cewa wai lefen nan ya yi kaɗan. Har in dai ina son auren Amira sai na yi lefe na gani na faɗa.
a taƙaice dai ita ƙarya take so a mata.
Wallahi.
To in dai ƙarya ne, ai ni a tunanina an zo wajen.
Allah.
Kowa ya ce zai ma kankara. Ka yi ƙoƙari ka zabga mai na itace. Ka san shawarar da zan baka?
Sai ka faɗa.
A ni ka taɓa faɗa min takaddun gidanka na gado na nan. That's good. Kawai abin da za mu yi, akwai mutumin da muke wani ɗan business da shi. Za mu iya zuwa ka ba shi takaddun gidanka ya ba mu aron kayan lefe.
Kai! Jiboy.
Shi ne nake faɗa ma, domin haka nake ga shi ne kaɗai mafita. Da zaran an je an ɗaura aure kan akwatin ya je gidanka, mu tattaro kayansa a mayar mai ya ba mu akwatunan mu. That is the only solution.
Kai! Jiboy, kana ganin hanyar nan za ta ɓulle kuwa?
Ah, to nuna mun wacce za ta ɓulle. Can ce?
Ai baka san wani abu.
Wannan hanyar ita ce kaɗai.
Kana ji ko? Ni abin da nake tunani a kai. Gidan nan fa shi kaɗai na mallaka. Kuma ban da wata kaddara ta rage min sai ita.
Siyarwa ka yi? Siyarwa ka yi? Matarka ba za ka ajiye ta ko'ina ba sai cikin wannan gidan. Dalili kamar yadda na faɗa ma, kafin ana gama ɗaurin aure, kafin akwati ya je gidanka, an tattaro an canza mai hanya, a mayar mai da shi gidan gunsa, ya ba mu takardunmu.
Allah abokina.
A wata tsiya ce, ita fa tana son ka.
Kai fa shege ne. Yasa na yadda da kai. Ba ka da dama kai ma.
Wannan haka kawai za mu mata. Ba dai akwati shida ba? Inda hali sai mu karɓi 10.
Kuma zai haɗa mana duk abin da muke so.
A ƙara. A, ha, gwalagwalai yake sayarwa.
Kai!
A tamfofi masu tsada.
Allah!
Shaddodi grade 1. Awa malam.
Kai kuwa ina ka san wannan mutumin?
Har ka tsaya. Abokanai na in na irgo ma kusan mutum 5 abin da muka yi kenan. Ai zamanin yanzu in dai kayan lefe ne, ka zo ka shawarce ni.
Lallai kai ɗin na daban ne. Na daban ne kai.
Har na ƙara samun natsuwa tare da kwanciyar hankali.
Awa Amira, ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki.
Matuƙar haɗa lefe kamar yadda mahaifiyarki ta buƙata shi zai mallaka minki. Wannan ba wani abu ba ne, balle ma ai lefen gidana zai dawo ko?
Kai dai kawai bar wannan magana, dan dai kawunka ya taimaka maka, ai da ban san yadda za mu yi ba.
Ke dai bari wallahi, na daɗe da nazarin yadda zan hanyoyin da zan bi in warware wannan tarnaƙin da aka ƙaƙaba mana. Bari kawai Amira.
Na fahimci ka D-boy da kuma duk bayanan da kai mu. Sai dai kuma kai sananne ne a nan gurin. Ka san akwai ƙa'idoji da muke bi, akwai wasu hanyoyi da muke bi ga duk mutumin da ya zo nan don karɓar kayan lefe. Akwai wasu abubuwa da ake ajiyewa wanda ba sai na zo ne maka wani bayani daban ba.
Alhaji ban tare ka ba, numfashinka ba.
Haka.
Kamar yadda ne maka bayani, wannan ba ma sai ya kai ga ɗaurin aure ba. Za mu karɓo kayan nan mu dawo maka da su.
Duka na fahimce ku. Amma yanzu menene za ku ajiye a matsayin jingina?
Gaskiya ne wannan Alhaji. A gaskiya a yanzu ba ni da abin da zan iya bayarwa na kuɗi. Sai dai in har takardun gidana zan ɗauka in bayar a matsayin jingina.
Alhaji ka yadda da wannan, domin insha Allahu ba wani matsala.
Shi ne ba damuwa in dai ka amince ba wani abu, amma kuma yaushe kuke so a haɗo wannan kayan lefen? Domin ya kamata na sani.
Eh, ka bari duk lokacin da muka tashi buƙata za mu sanar da kai in Allah ya yarda.
Haka ne?
Haka ne.
To, amma ya kamata a sanar da ni kwana 2 ko kwana 3 kafin lokacin da ake buƙatar a zo a karɓa.
Baka da matsala wannan Allah yadda.
Yawwa.
Kai ka san harkokin tsakaninmu da kai.
Mu dai abin da muke fata Alhaji da kai ko?
Eh, haka ne.
Kawai mu kasance in dai muka yi ma magana a lokacin, to a daure a haɗa mana wa'innan kayan kuma kaya na gani na faɗa wanda za a san cewa mun yi ƙoƙari a kai.
Yawwa.
Alhaji Jibo ya sani, kuma na sha bayar da jingina kaya irin wannan na lefe ba sau ɗaya ba ba sau ɗari ba. Ni a nan game da ku babu ji. Bayan kuma idan da wani wanda yake so zai karɓi wannan kaya, in dai magana ce ta lefe, to ku zo da shi nan, ni ne kaɗai nake bayarwa a nan. Kuma a sati a wata nakan bayar sau 7 fiye da aka kai idan mutum ya kai 30 ma, in dai kayan lefe ne, to ni zan haɗa na bayar in an gaba a dawo min da shi.
Alhaji kai ka sani har tallanka nake. Ya Alhaji, ya Alhaji.
Ai wannan ba wani abu.
Ai
Jiboyi,
Yasa nake son harka
tun kafin mu zo Jibo ya mun zancen ka.
na gode, eh ai wannan nawa ne, eh
Gaba ɗaya a abokina
ya Alhaji.
nawa ne, eh nawa ne, eh na gode, sai na gode, to ba
To, mu za mu koma kuma.
za mu koma Alhaji.
damuwa, sai na gan ku, amma dai na gode,
Insha Allahu dukkan lokaci idan yayi zaka je da yardan
A
na
Allah.
ba matsala.
gode,
Alhaji mu ne
To godiya muke.
eh sai mun haɗu kuma,
da godiya ai.
Ya Alhaji.
eh duk wani bayani sai mun haɗu da kai sai na bullo, eh ba damuwa,
To shikenan Alhaji, a
Mu
na
huta
ne da godiya
gode.
gajiya.
Malam to menene sunan ba Allah?
Alhaji, a mu ne da godiya. A kamar.
Sunanka Kamal? Yau to ya kamata saboda sabo.
Eh. A ba wani abu, ai baka da matsala ai.
Eh, eh yauwa na gode,
Baka da matsala.
To mun gode Alhaji.
na gode, na gode.
Yawwa.
Madalla, na gode. Eh.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a.
Na wuni umma.
Lafiya lau. A'a, a'a. Sanda zuwa, sanda zuwa. To. Sabon abu kuma. To. Ah. Ɗan albarka.
Umma ya kika gani?
Kai, gaskiya na ji daɗi. Daga ina ka samo shi?
A. Ikon Allah fa umma.
Gari ɗaya Allah ka yi bature.
Wannan haka yake umma.
Kai, na ji daɗi.
Baki ga ango har ya fara kamshi ba.
Kai abokina ban ziga ni, ban ziga ni abokina.
Ai wannan mata irin da.
Mu dai mutanen nan har yanzu sun ajiye mu.
Ato, mu a zaune muke a gida. Ai mu muke jiran su ba su suke jiran mu ba. Bari dai a yi mu gani. Wallahi Allah in gaya miki ko ƙawata, wallahi in ba abin arziki fa, yi galgala su zan yi in kore su. Dan ni kin san abin kunya gaba na bashi ba baya ba.
Me yasa kika ga na kasa na tsare? Ga ki da ni har sai kin zaƙe?
Haka ne fa.
Allah ya kawo
Ah. Hajiya, ga na fara ganin ɗan jinjiri.
Dakata dai magana.
Sabon salo wai kiran sallah da usur.
Da wasu.
Naki.
Sannu da ƙoƙari fa sannu.
Bari mu ga tirela nawa ne. To ai wannan babban ƙasa zaka sa shi in banda abin ka ai sai ya rikita.
Kashin dankali kenan ai babba akan ƙarami.
Babba kan ƙarami.
Buɗa ba tukwici, ai sai ku rangaɗo min tukwici.
Na ga bai dawo ba. Su ke na ƙwaya biyar?
Ai ke yanzu kika ƙirga, ni tun suna shigowa da shi nake ƙirga ɗaya bayan ɗaya. To Allah ya sa dai da abin arziki a ciki.
Wallahi kin ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ma ji magani an binne tsohuwa da rai.
Amma gaskiya ku yi akwai da yaro ya yi ƙoƙari. A irin wanda abin da ake ciki yanzu, ai ya yi ƙoƙari.
A'a kin ga malama ba a fasa da ke ba, mu fa ba mu ce fa bai yi ba fa. Kar a ɗebe mu a kai mu gari a ce marasa mutunci, dama mu mun yi ƙaurin suna.
Wai san a sani tusa a lasfika an banda haka me kai ta magana.
To Allah ya ba ku haƙuri.
Ko da ke aka fasa bare ki ɗiba.
Oh, Allah ya ba ku haƙuri. Yi haƙuri mana. Iyaka abu da aminci ya kai ki da Allah ya sa albarka.
Ba komai. Amin amin, Allah ya sa kuma ya ajiye yan daloli a gida saboda ni ba zan sai da akuya fata da tana goga min danga ba.
Oh, to.
Eh. Allah sa da abinci da komai. Kar
Dama mun ce ma ya je nemi daidai da shi, shi ne ya ce sai yi wannan, amma ku yi haƙuri.
Au yanzu a aure har da wani daidai ne?
Akwai daidai mana.
To ai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Rariya ya san za ta tafka mai asara.
To, Allah ya ba ku haƙuri.
Hajiya yaro ya yi ƙoƙari.
Ko kuma asuwa kiyashi a jirgin sama. Eh. Tsoma baki mu ji.
Bari in barki da su don wannan wajen mijinki ne kar in zaƙe in ji kunya.
Dangin miji wai kai na kashi kowa ya riƙe su sai ya wari. Saboda ke taki za a ba da sadaka ko?
Yaron nan. Eh, Allah.
Saboda za a ba da sadaka taki. Shine kin ga ana ruwan arziki. Uluhi ya zo nan. To nan gani nan bari sadakin agalawa.
Yaro ya ɗauko abin da ya dame mu.
Ayo kuɗi ba ku tattauna.
Tsaya ki ji.
Ai ni da ban gaya miki ta tirela.
Ban ni da su sakan min akalan ƴar uwa.
Na ba miki hajjaji ba.
Ai kika zake sai a ce uwar miji ta uwar amarya ta yi, amma kin gani ko na zake sai a ce wata ƙawarta ce ta zake.
To ai mu dama abin kunya gaba muka bashi ba baya ba.
Akwati dan yayi.
To, mu muna da tarbiyya.
Mu ba mu da ita. A bariki aka tsamo mu.
To,
Haka kuma aka gani irin mu aka ce ana so. In kun ga kuma bai muku ba, ku ja tsummo karan wannan tsofaffin akwatunan ku yi gaba da su.
Allah ba ku haƙuri. Allah ba ku haƙuri.
Dan ni ban ga abin gani ba dan tsako a gaban gara.
Malama saurare ni. Kin ga akwatunan nan fa ba fa tsole mana ido za su yi mai abin da muka mu fasa abin da muka yi niyya ba.
Gaya mata.
To,
Wayannan akwatunan mun ga iri-irin su sun fi dubu. Ni idan ma gidana aka kawo wannan wallahi daga waje za su tsaya ba su kai su shigo falo na da wannan ba.
Hajiya yanzu ma ko kuma za su je su.
in ba yaro ba, yaushe za a zo ana gaya man magana irin wannan?
‘Yar uwa, dama na gaya maki to ga nan sun kawo.
Ya kawo iya ƙarfinsa da farko an rena mai. Yanzu Allah kaɗai san inda yayi ya samo waɗannan ya kawo miki.
Yau dai kin tabbatar da magana ta ko Amira?
Amira kenan. Shikenan dai rigima ta ƙare.
Amma gaskiya wannan lefe fa sun yi yawa.
A, ai dai an wuce wajen. Amma da Allah wannan magana ba na so. Da Allah a daina a bata.
Ai Amira bai kamata ma ki faɗa haka ba. A tunanina kar ki manta irin lefen da aka kawo a baya. Hajiya ta ce yayi kaɗan. Ko wannan da Kamal ya je ya ƙaro, in ni ne nake gada tuntuni zan fa iya haƙura.
A haba abokina.
Allah.
Allah.
Ai ka yi ƙoƙari.
Amma ni babban damuwa na abin da ke damuna shine abin da mutane ke faɗi a gari akan wannan kayan lefe da aka kawo.
Kana ji ba abokina.
Amira kenan. Ai mutane da kika gani a rayuwa dole su faɗa ra'ayoyinsu. Ya za a yi da su?
To shikenan ba damuwa, Allah zai taimaka.
Gaskiya ne. Sai dai kawai ki ci gaba da addu'a.
To sha Allahu, Allah ya nuna mana ranar.
Kin yarda na yarda so Yau ne zo ta yi fari, kan wani ƙaunar ki shi kika bani na ci gari. Dan ke nake buri rashin ki zai zamo hatsari. Sunar kuwa na ciki guna bakin laifi.
Sosai akwai yarda da ni da kai mun dore.
Auren ki ne niyya dan haka na turo lefe.
In rai da lamunta sirrin zuci bai rufuwa. Kai na yawa maki in na kishi gaba da ruwa. Zata da kan bika ka san zuci na kafuwa. Kai zan kira jigo tun da gidan muka kai lefe.
Na gaskata ki cikin raina ke na yi wa gida. Kin ba ni na baki soyayyar mu ba tsada. Hadari na soyayya ya taso ana ta jira. Bukar ki zan raɓe laifi in na yau yafe.
Sosai akwai yarda da ni da kai mun dore. A gidan ka zan zauna dan kai ne kamar lefe. Sosai akwai yarda da ni da kai mun dore.
Auren ki ne niyya dan haka na turo lefe.
Ka bani na baka soyayyar mu ba bashi. Ka san ado ke sa ayiwa kafa ƙunshi. Zan kwalliya dan ka fesa turare mai kamshi. Na ɗauki alkawari gidan ka zani in tsofe.
Ne Allah bar samin gidan ba mai yi mun ƙwace. A gari ana ta faɗin dami da ke min dace. Tilas a bar mata da duk mai kin miya zauce. Na zan wuta ke zara kin ga gini ya kawa shafe.
Sosai akwai yarda da ni da kai mun dore.
Auren ki ne niyya dan haka na turo lefe.
Na sha giyar soyayyar kai na ta yin maye. Zan ja da duk mai kushe mun kai ya kowaye. Kai dai ya dai doni har a gidan ma'an waye. Aure da kai tilas idan kai ne ka lefe.
Kin yarda na yarda soyayyar mu ta dore. Auren ki ne niyya dan haka na turo lefe.
Sosai akwai yarda da ni da kai mun dore. A gidan ka zan zauna dan kai ne ka lefe.
Ya na gaba su da yawa ne, su kaɗai a gidan ne.
Eh to mu da waccan kaɗai muka gani can.
Kwata dan uwarka, kwata kwata kwata.
Allah na gama mana na.
Hajiya ba a kallon fuska. Kanki a ƙasa kawai.
Na kuke so wallahi ba mu da komai a gidan nan, abinda za mu ci ma sai an taimaka.
Mun sani Hajiya ba ku da kuɗi. Amma abu kaɗan za ku ba mu. Yarinya ki je wani ko? Kayan aurenta muke so.
Lefe?
Shi Hajiya.
Sai ku ɗauka ni dai za ku mu da ramu lafiya.
Shiga small. Shiga small. Kwaso su. Hajiya ba ma duka. Ba ma zagi.
Mun gode. Allah ta ga.
Sababbi. Kawai ki kan fata miki ko?
Na gode. Na gode.
Aiki ya cika wuta. Ɗaya, biyu, uku, Shi kenan.
Wallahi Qur'ani kuran kwatsa dubu su kenan.
To ba damuwa Hajiya.
Mun rantse da Allah su kenan.
Ga an gama aiki.
Na za mu ɓoye. Wayo Allah.
Da Allah ku ban mu.
Akwatin da rayuwar ki
Me zan ce ma saurayi na? Ba zan ba ku ba.
Bari. Mene ne?
Kai dan uwar gaskiya. Abin da ka zo kenan.
Yaran nan ba ka ji sai don wanda kana
La ilaha illallah. Amira. Na ne ka tashi tashi sun tafi. Kaga ta so ma mene ne? Ne ko mun ruwa. Ki haƙuri ba su ɗauka ba fa. Ba su tafi da shi ba, ki haƙuri kake ki wani. Ki haƙuri da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas na san ba ni da mafita domin kam Amira ba za ta yafe min ba. To ma idan na gudu ina zan je? Wayyo Allah kaina. Kai, aikin da na sani bai yi ba.
Ina za ku je? Ina za ku je? Kai, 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 ina za ku je?
Kai, kai, kaga. Kana ina?
Kai, kaga, kaga. Sannu ku da zuwa. A bismillah mana tashi, bismillah, sannu. Daga ina bayan Allah?
A Alhaji, daga can a unguwar Tudu muke, kusa da gidan Liman.
Ok, gidan liman can wajen unguwar Tudu, ok, to masha Allah.
Eh, can to daga can muke. Eh, wallahi daga nan muke.
Daga nan kuke? Me ke faruwa to?
Eh, wato Alhaji, makwabcinmu ne bai da lafiya.
Wa Allah sarki.
Malam Sani mai kiran sallah.
Allahu akbar, eh ƙwarai haka ne. Allah sarki.
Fari dogo ɗin nan da muke.
Eh, na gane shi, shine ba lafiya?
Eh wallahi, to
Shine.
To
shine gaba ɗaya an rasa yanda za a yi, ana so a kai shi asibiti, to amma abun ba hali Alhaji.
to ai da amma tun ɗazu kuka zo ba a yi min magana ba?
Alhaji dai mun dan tsaya dan iyakacin ƙoƙari ne, to kuma abu ya faskara, shine muka ce bari mu zo.
Ayo, ai da yanzu abin da za a yi, don Allah kaga direba na yanzu, sani da Allah ku je da wannan a ɗau wancan Hilux ɗin a ɗauke shi, da Allah ku je. Ga wannan, da Allah ku yi haƙuri, kaga zo mana, zo mana. Kun ga wannan ku ɗan riƙe a hannunku, abin da aka yi a je sai a samu wannan likitan nawa sai ku kana da su sai ya musu
To Alhaji, to a saka Allah.
To Allah ya saka da alheri.
a ba
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Mun gode
komai, ba komai, Allah ya
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya
Mun gode.
kiyaye, Allah ya kiyaye.
taimaka. Allah ya
Mun gode
Na gode,
ɗaukaka.
Alhaji, mun gode.
na gode, na gode, na
Allah ya saka da alkhairi.
Allah
Mun gode,
gode, na gode, Allah saka
ya ɗaukaka.
mun gode Alhaji.
da alheri. Na gode, na gode, ku je maza da
Kaga wannan ɗan tsurkun na nema ya
Umma, ashe Kamal ɗan fashi ne?
To ina ruwana da fashinsa? Me ya dame mu da fashinsa? Eh, ta fashi. Inda a ce ya tara dalolin. Ai aurensa zaki a haka mai ta dangwala arziki.
Kwata-kwata Umma bana son Kamal. Ban ƙaunar shi, ban ƙaunar ma mai ƙaunar shi Umma. Ashe yanzu nan Kamal a cin mutuncin da zai miki na duk shakuwar mu da shi, duk alƙawari da muka yi da junan mu.
Ba dai kin gan shi ba muraran muraran ganin annabin tsohuwa?
Tabbas. Umma ƙwarai ko ni ko na gan shi, ni kuma shaida ce.
An gama. Ina mai tabbatar miki da yaron nan sai ya je prison. Kuma ko wannan lefen da aka kawo ya ciwu, kin ci shi kin gama. Babu uban da ya isa ya karɓi wannan kayan a gidan nan. Lalle ma wannan yaron bai sani ba ne. Bai sani da harkar kuɗi ba. Amma ki kwantar da hankalinki. Akwai wani ɗan sanda Balarabe. Zan je in same shi ya kai ni in ga DPO. Yallaɓai, to ka ji yanda aka yi.
To ai kin ce sun shigo gidan idanunsu a rufe. Ta yaya kika gane?
Ita yarinya ce ta yaye masa abin da ya rufe fuskar, ita ta gane shi tun da dama ita ta san abin.
To shikenan. Tunda kika ce haka, za mu baza yaranmu da kuma za a nema na hotunan wannan yaran.
Saboda a gabatar da su.
Akwai hotonsa a wurin taron kai daɗe, za a kawo.
To sai ku yi ƙoƙari wannan. Ko ba ka ba? Da fatan kin gamsu ko?
Na gamsu ranka ya daɗe.
To shikenan.
Allah ya ƙara girma.
Da yardan Allah za su shiga hannu.
Allah ya sa.
Allah ya taimaka.
Allah ya ba da sa'a Allah.
Shikenan.
Na gode.
Sauka lafiya.
Allah ya ƙara girma.
Yawwa.
Ina mahaifiyar taki? To kafin ta zo, wannan raɗe-raɗi nake ji a gari na za ku tafi kotu. Yi magana mana in ji, ki gaya min gaskiyar al'amari. Kina da tabbacin kin gan shi da idonki har kuke shirin tafiya kotu?
Kawu shi yin ne dai.
Kina da tabbacin kuna da shaidar da in kuka tafi kotu za ku iya kawa a gaban alkali? Babu wani abu daga cikin shari'a ba da ya wuce hujja. Kuna da hujja.
Kawu ita ce ta ce a je police station, kuma gashi har jibi ma za a kai shi kotu.
Ni na ce a je. Ganga, ko ina aka kaɗa ki zaƙi. Ke kika ce kin gan shi muraran muraran ganin annabin tsohuwa. Ba dole a kai shi kotu ba? Yaya? Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya. Yarinyar nan ita ta ce ta gan shi fashi fa ya shigo da bindiga da wuƙaƙe fa ya ɗebo garaden yan fashi. Ya ina jin masu ne suke ta fashin nan na gidan masu kuɗi da kan tituna suna hallaka bayan Allah.
Ni fa duk baki.
Wannan yaro Allah sai ya saka mu.
Ni fa duk baki.
Yanzu da haka yaya zan haɗa zuri'a da shi.
Ko kuma shi yana gudun haɗa tashi zuri'ar da ke.
Kamar yaya? Amma gidan rediyon da ya wannan sanarwar bai kai ba.
Ba kya kallon Ba kya kallon abin da duniya za ta faɗi kuma sirikin ku sharri?
Haba yaya. Wannan zance ma ai ba daɗin ji. Tsakaninka da Allah da wata kullaliya ba.
Ita dai shari'a ba ta da wani abu da ya wuce shaida. Hujja.
Sabanin hankali ce dama.
In kuna da hujja ku tafi.
Ga hujja?
Amma ina gudun ku yi wani hujja kawai ta tafi ta gaya mutane ni na gan shi.
To, ai kaga harka ce ta.
In kuna da hujjar da idan kuka tafi za ku iya kare kanku, in ko ba haka ba, Alhaji za ku kwana ciki.
Yayan Allah ya da ba abin da zai kai mu ciki tunda da yarinyar nan fa ta gan shi ido da ido fa.
Kuɗi!
Yaya rayuwar ce ta zama haka. Mutuncinka wannan takarda. In baka da wannan takarda ya faɗa a ji a ɗakin uwa kama ta wuce ka. Shi yasa dole a nemi kuɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, to ko ki nema saboda in mun tashi rufe ki mu rufe ki da su.
A kabari?
Insha Allah.
A ai ba a kai ɗan ƙaruna da shi ba yaya, ni ma ba a kai ni da su ba.
To don haka ko sai ki ba a hankali, in ba haka ba duniya za ta yi maki ɗaurin deman minti.
Wallahi yaya ni ta nema ta nemo min ɗan gidan Adana na ka shirye mai zakka da bakinka da fila. Ta ɗauko min wannan ɗan gidan Malam Shehu. Ban san haka ba ne. Kin ci ubanki, kin ci ubanki. Ke da ki baki da hali? Eh? Sai kin ci dambu ba mai. Ke kika ce min kin gan shi. Sannan yanzu ki haɗa ni da ɗan uwana? To wallahi sai kin ci dambu ba mai. Ni da ke a gidan nan mu zuba kuma saura mu tafi kotun. Ki tsaya ki min inda inda ki ga yadda zan wasan sallah akan ki.
Kamal, wannan wani irin magana nake ji? Na ji magana ne wanda kwata-kwata hankalina ya kasa ɗauka. Ya za a ce min wai an kama ka? Wai da laifin fashi. Wannan wani irin magana ne? Eh? Ka yi min magana. Ko kana tunanin babu ta hanyar da zan iya taimakon ka ne? Ka dube ka, kana ganin nan gurin ya dace da kai ne? Don Allah ka mun magana, ina so in ji abin da yake faruwa, saboda wannan maganan na kasa gane kanshi. Ya za a ce an kama Kamal da laifin fashi? Me ya kawo ka nan? Talk to me, say something. Ba za ka gaya min abin da yake faruwa ba saboda in taimaka maka? Amira, na zo gurinki ne don in ji gaskiyar al'amari. Na je wajen Kamal a police station. Na nemi hanyar duk da zan san wani magana da har zai iya gamsar da ni cewa laifin da ake tuntuɓansa da shi in gaskanta sa, amma na kasa samun komai daga bakin shi. Shine na ce bari in zo wajenki. Ko zan iya samun wani hujjar da za ta iya gamsar da ni?
Ni da ƙwayan idona na ga Kamal.
Kamal ɗan fashi ne.
Ya za a yi Kamal ya zama ɗan fashi? Kin taɓa ganin ɗan fashin da yake yawo a ƙafa? Ko kin taɓa ganin ɗan fashin da ba shi da arzikin da har jama'a za su zargi wace irin sana'a yake yi? Ko kuwa kin taɓa ganin ɗan fashin da ba shi da motar kansa ko kuwa gida wacce za a iya nunawa na wannan gidan lalle na ɗan fashi ne? Ya za a yi ma Kamal yana fashi zai wuce gidan Alhaji Usman, ya wuce gidan Alhaji Rabi'u, ya zo gidanku? Gidan matar da ya kawo kayan aurenta a ce zai fashe a gidan? Wannan wani irin kayan maye Kamal ya sha? Wannan ba hujja ba ne. Ke dai ki gaya min menene abin da ya faru.
A daren da aka yi fashi misalin ƙarfe 1 na dare, ni na ji motsin mutane a falonmu. Kafin in ankara, kawai sai na ga mutane a cikin ɗakin, mutane biyu. Suka fito da ni, suka je suka fito da mahaifiyata. Na fito tsakan falo sai na ga ɗaya daga cikinsu ya yi pointing bindiga ma ƙanina, ni kuma ya pointing wuƙa gare ni. Nan suka yunƙuri suna son kayan lefe, mahaifiyata ta umarce su da su je su ɗauko kayan lefen. Ni ko a lokacin kafin su fita da kayan lefen sai na yi kukan kura, na ce ba yanda za a yi in bar wa'annan mutane su fita da kayan lefe. Yanzu suka fita da kayan lefen, washe gari muka haɗu da Kamal, me zan ce ma Kamal? Shine na yi kukan kura a wurin nan. Na yi ƙoƙarin dakatar da ba za su fita da kayan lefen nan ba, garin kokowa har fuskan Kamal, rawani da ke fuskan Kamal ya kwance. To ya za ki ce min ba Kamal ba ne?
Lefe. Wato da suka zo lefen su kaɗai suka tambaya.
Kayan lefen su kawai suka tambaya.
Akwai wani abu da ya danganci wannan lefen. Kamal dai ya kawo lefe iya ƙarfinsa, amma mahaifiyarki ta ce ba za ta ba shi ke ba, saboda lefen da ya kawo bai ishe ta ba. Ba shi da wani hanya wanda zai iya samun ki a matsayin shi na wanda yake son ki, illa ya je ya ranto wannan lefen domin ya ga ya faranta wa mahaifiyarki rai. Ya je ya ranto lefe, ya kawo wa mahaifiyarki, ya faranta mata rai. Daga ƙarshe masu lefe sun dame shi. Ta wani hanya zai dawo da wannan lefen ya maida wa masu lefe lefensu ba tare da ya shiga cikin wani tashin hankali ba? Wanda idan ya zo ya tunkare ki ya ce ki dawo mishi da lefe, ni da ke mun san cewa ba za ki dawo mishi da shi ba. Ta ya za a iya dawo da lefensa? Ba shi da wani hanya illa ya biyo gidanku a dare, ya zo a matsayinsa na ɗan fashi, shine kaɗai zai iya samun lefensa ya maida ya zama na hankalinsa a kwance. Saboda haka Kamal ba ɗan fashi ba ne.
Kake kawo min wannan magana, ya za ki ce min Kamal ba ɗan fashi ba ne? Ni da idona na ga Kamal, kuma Kamal ɗan fashi ne.
Ke kika sa Kamal a duk wani halin da yake ciki. Kamal ya yi fashi ne kawai don ya biya miki bukatunsa, amma ba fashi ya yi ba. Saboda haka ni zan yi duk wani iya ƙoƙarina domin in ga na ciro sa daga cikin halin da yake ciki. Kamal, a baya na zo na duk iya ƙoƙarin da zan yi domin in ji wani abu daga bakinka game da abin da ya faru. Amma ban ji komai ba. Da na je na samu Amira, kuma ta gaya min duk abin da yake faruwa. Ba wai fa na gaskanta abin da na ji daga bakinta ba ne, amma ina so in tabbatar ne da abin da zai fito daga bakinka.
Na ji, na yarda kuma zan gaya miki duk abin da na sani. Amma ta yaya zan yarda da cewa ba an turo ki ba ne don ki kawo ƙarshen walwalata a cikin wannan duniya?
Idan ka ga har na fidda kai daga halin da kake ciki, shine zai baka tabbacin cewa ban zo don in ƙarar da rayuwanka ba.
Ta yaya?
A yanzu dai halin da ake ciki ba zan iya taimaka maka da komai ba sai na ji gaskiya daga bakinka. Ba zan iya taimaka maka ba sai ka gaya min gaskiyan al'amari, kar ka ɓoye min komai. Kai kaɗai ne za ka iya taimako na in samu nasarar aikina kamar yadda zan taimaka maka ka fita daga cikin ƙuncin da kake ciki.
Gaskiya ne, mun je gidan su Amira barista, kuma mun shiga gidansu. Akan muna so mu kwaso wayannan kayan lefe. Ni ba nan ba ne ba ma yake damuna. Masu kayan, kuma lokacin da na karɓi kayan nan, ba su ban kayan nan ba sai da na ɗau takardar gidan na mallaka.
Shi kaɗai na mallaka. Amma ni a yanzu, barista, tunda kina so ki taimake ni a cikin wannan ba wani abu. Kin yi abin da ya faru da ni.
Wannan ba ƙaramin laifi ba ne, amma ya riga ya faru. Sai dai a yi tunanin yadda za a kare shi. A ina ka ce wannan mai kayan yake?
Yana nan a bakin kasuwa.
Ina ja miki kunya da ki fita daga lamarin Kamal, dan Kamal zai baki kunya.
Amira, ke ce baki san waye Kamal. Ni ina da tabbacin wane ne Kamal, kuma ina mai tabbacin abin da zan yi ba zan taɓa da na sani ba. Ke ce da kike gab da yin abin da zaki yi da na sani idan har baki zauna kin canza tunaninki ba. Zaki yi abin da zaki yi da na sani har abada.
Yau Laraba 10 ga watan Afrilu, ƙara na farko a wannan kotu shine ƙara mai lamba FHC CHB lamba 00 Hajiya Ladi na ƙaran Kamal Ibrahim akan zargin fashi da makami, sai kuma hukumar 'yan sanda a matsayin third party. Zama na uku.
Waye babba a cikin ku ya gabatar da ku?
Ya mai girma mai shari'a, a sunana Barista Samir Yunus, SAN. A tare da ni akwai abokin aiki na mai suna Barista Abdul Kallamu. Ni ne lauyan mai ƙara kuma ni nake kare hukumar 'yan sanda. Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Safina Ahmad. Ni ce lauyan da take kare wanda ake kara.
Barista Samir, kana da ƙorafi a kai? A ya wannan kotu mai adalci. Ina roƙon kotu ta sa idon adalci ta duba wannan magana. Wanda ya ɗibi abokan shi kimanin mutum huɗu ya je da su gidan surukan shi domin fashi da makami. Har aka samu wacce yake nema da aure ta kama shi da kokawa, gurin kokawa ta kwance rawanin da ke idon shi, rawanin da ke fuskar shi. Bayan ta gan shi ta tabbatar da shi ne, daga bisani a yanzu kuma ya zo kotu ya ce ba shi ba ne, bai san da haka ba. Wannan kuskure ne ya mai girma mai shari'a.
Objection, my lord. Wannan ba hujja ba ce wacce za ta iya gamsar da ni cewa wanda nake karewa yana da laifi a wannan. Saboda ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wanda ya kai kuɗin auren mace ya kai lefanta sannan a ce ya biyo dare domin ya zo ya yi sata a gidansu. Idan har da niyyar satan ya shiga gidan, me yasa zai tsallake sauran manya-manyan gidajen masu kuɗi da suke cikin anguwan ya zo gidan budurwar da yake so ya aura ya zo sata a gidan wanda ya fi kowa sanin arzikin da yake cikin gidan? In arzikin ya kai arzikin da zai zo fashi a cikin gidan, idan har arzikin nan ya kai haka, idan har wannan arzikin da yake cikin gidan wannan yarinyar ya kai arzikin da zai zo ya fashi, ai ba zai kai ga har a wulaƙanta su saboda a ce Wai ya kawo akwati guda ɗaya a matsayin lefe ba. Sannan kun taɓa ganin ma ɗan fashin da zai taɓa kawo akwati guda ɗaya a matsayin lefe? To ina kenan kuɗin fashin nashi da yake zuwa yayi? Ashe ba shi da amfani kenan. Saboda haka ina neman alfarma wannan kotu mai alfarma ta kori wannan shari'a saboda babu wani hujja a cikinta.
Hakika ina da shaida, ya mai girma mai shari'a.
Ko shaidar taka da kake tana ta zo wannan kotu?
Tana tare da mu a wannan kotu, ya mai girma mai shari'a.
Prosecutor, a gabatar da ita.
Sun zo ne misalin ƙarfe 1 na dare. Suka shiga ɗakina, maza biyu suka shiga ɗakina suka fito da ni, suka fito da babata. To a lokacin suka buƙaci da a ba su kayan lefe da Kamal ya kawo. A lokacin babata ta umarne su da su je ɗakin da kayan lefen yake su kwaso. Suka je suka fito da shi. To a lokacin ne shine na yi kokuwan in hana su fita da wannan kayan lefen, shine har ɗaya daga cikinsu na ga fuskan shi.
Lokacin da kika kunce wannan rawanin, na san Kamal kika gani. Shi ne wanda ya zama jagaban wannan 'yan fashi. Kamal wanda ya kawo kayan aurenki. Haka ne ko?
Wannan Kamal ne.
Wannan Kamal ne. Ban gane abin da kike nufi ba.
Ba shi ba ne ɗan fashin da suka zo gidanmu.
Ba shi ba ne? Ki buɗe idanuwanki da kyau. Sannan ki kalli Kamal.
Objection, my lord. Ta riga ta faɗi iya abin da ta sani. Me yasa kake nema ka sa mata kalaman da ba sa cikin bakinta?
Kin tabbatar ba shi ba ne ba, Amira? Ki sake kallon sa da kyau.
Objection, my lord.
Bayan nazari da kotu ta yi, ta saurari shaidun da masu ƙara suka gabatar, da shaidun da masu kare wanda aka yi ƙara suka gabatar, kotu ta gamsu da hujjojin da aka gabatar a gare ta. Da wannan kotu mai daraja ta yanke wannan shari'a, ta yi watsi da wannan ƙara da aka gabatar a gabanta, wanda ake ƙaran Kamal Ibrahim da zargi na fashi da makami. Ta gamsu da dukkan shaidun kuma ta sallami Kamal Ibrahim ya shiga ya je gari ya ci gaba da walwalansa yanda ya ga dama ba tare da an musguna mai ba. Wannan shine ƙarshen wannan shari'a da wannan kotu ta yanke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku taimake mu Hajiya. Hajiya, Hajiya. Ku taimake mu mu kai ta asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimake mu da ruwa jama'a.
Umma, dan Allah kake tafi ki bani. Ke kaɗai nake da shi, dan Allah Umma. Kake mutu ki bani Umma, dan Allah. Mu kai ta asibiti.
A kai ta asibiti ma ai bata bakin ki kike.
Umma.
Me zan je in yi a asibiti bayan a gaban kotu a idon duniya kika ba mu kunya? Ga yaro kin kama shi da laifi, kika zo kika ɗauki laifi kika ce bai da laifi.
Umma, dan Allah ku ya.
Me zan miki? Me zan miki? Ai ban da abin miki. In kin san ina da abin miki ba za ki niyan kashe mahaifiyarki ba.
Umma.
Kin ga tafiyata.
Umma, a'a, dan Allah ki tsaya magana.
To ni bari ki ji ke kin ga dakata, ni ba kukan ki ba ne zai daga min hankali. Ko mutuwa ta yi ban da lokacin zaman makoki da kika gani. Abubuwan da suke gabana sun sha gaban naku.
Umma. Umma, dan Allah ki tashi. Umma, Umma. Umma. Umma, Umma. Umma, ki tashi.
Yaran nan sun
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma, shara kike?
Eh, ba kuwa muka yi?
Wallahi ba kuwa ce.
Lafiya lau, na gajiya.
Ita ce wacce nake gaya miki ai.
To,
Ai wannan ita ta taimake ni a kotu fa, ba dan ita ba fa Umma da har yanzu ina ɗaure fa.
ai,
Wallahi barista Safina kenan.
na gode. Da saka maki da alheri.
Wallahi ita ta taimake ni a wallahi.
Allah ya saka maki da alheri.
Wallahi gaskiya Umma ki taya ni godiya a wajen barista, wallahi ta yi ƙoƙari.
Na gode, na gode, na gode. Yaya,
Umma, wannan ita ce dai barista Safina, kuma insha Allah Umma in Allah ya da
to ba sai ka faɗa ba. Kai,
insha Allah ita zan aura Umma.
Allah sa yi da rama.
Gaskiya barista ba zan gaji da gode miki. Na gode barista, na gode, na gode. Allah ya bar zumunci barista. Na gode sosai.
Ba sai ka gode min. Kowa ya yi nagari don kansa.
Gaskiya ne.
Don kana da gaskiya ne Allah ya bani ikon fito da kai. Amma duk yadda na kyautata in fito da kai inda ba ka da gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma inda Allah bai nufa hakan zai faru ba, da ba zai faru ba saboda haka shi ne
Gaskiya ne barista, amma dai godiya tana da kyau kuma.
Ki shiga ɗaki ne. Ki shiga ɗaki.
To ba
Yawwa. Lafiya lau, na ga sawa ne. Ba na hannu. Ba na hannu mana. Salamu alaikum.
Lafiya.
Lafiya lau, na gajiya.
Na same ka lafiya.
Lafiya lau sai aka yi.
A dama kawo kamar dangane da maganar lefen nan ce.
Okay, to.
Eh,
Kaga sai yanzu na gane ka Kamal ko?
Eh, Kamal ne, Kamal ne.
Na'am, na'am, Haka, na Na'am, eh, to ya aka yi fa?
Kamal ne. Dangane da lefen nan ne. Saboda gaskiya lamarin ya ci tura. Iyayena sun riga sun yanke shawara, sun ce in haƙura da wannan auren saboda yanayin yadda aka matsa man na yi lefen. Kuma gaskiya na takura. Shi yasa na tura su su karɓo min lefen, to amma da suka je.
Tsaya Kamal, ci gaba. An fasa auren ne yanzu?
Eh, gaskiya an fasa. Saboda gaskiya tsananin damuwar da na shiga a kan lefen nan ya hana ni bacci, ya hana ni sukuni. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Wallahi kawo, irin abin da na shiga ba.
Me abin buƙatar ka?
Eh kawo, gaskiya abin buƙata, tunda na ga Hajiya ba magana wanda take ji sai taka, ya sa na zo in same ka. Saboda na tura iyayena a karɓo lefen nan, abin bai yiwu ba. Kuma iyayena sun ba da cewa ni gaskiya in haƙura da al'amarin auren nan. Saboda ka ga maganar iyaye ita ce, kan zo samu.
A'a, iyayenka Kamal ba su yi kuskure ba.
Na'am.
Saboda duk aure idan aka sa tsanani, to sai ya zo da irin wannan. Sannan tun tashin farko an matse ka, matsa ta wadda ba za ka iya numfashi ba. Ina ga zaman aure? Ai kaga alama ce ta ba a shiga gidan kirki. So insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na, za a amso ne.
To kawu.
Sannan ina baka haƙuri. Amma idan an samu sassauci, za ka iya auren?
Gaskiya kawu, ba zan iya ba, saboda gaskiya abin da iyayena suka ce in yi shi nake yi. Kuma iyayena su suka yanke shawara akan wannan lamari, suka ce gaskiya in haƙura. To bayan da zan yi da su.
To shikenan Kamal, na gode.
Na gode, na gode.
Insha Allah zan je wajenta.
Yawwa, a taimaka min da Allah, a taimaka min, a taimaka min.
Insha Allah zan je, zan je insha Allah. To Allah ya kiyaye.
Na gode, na gode.
Na gode. To wannan ita ce.
Umma, Umma, ake zan tambaya na ganki a nan.
Me ya kawo ka nan? Na zo karɓa akwatuna ne.
Akwatuna kuma? A Umma, gaskiya sai dai ki yi haƙuri da magana da ake ji ta fito daga bakina. Haƙiƙa Umma, mu muka zo nan gidan. Gaskiya ne. Saboda gaskiya Amira ta ga fuska ta ƙwarai.
Umma, maganan da Kamal ya faɗa gaskiya ne. A gaskiya duk yadda na kai ga ƙoƙarin ina so in fiddo shi daga halin da yake ciki. In ba dan da sa hannun Amira ba, da ba abin da zai iya yiwuwa, da ban iya ceto shi daga cikin halin da yake ciki ba. Saboda tabbas da gaske ne Kamal ya zo gidan nan. Ya zo ne ya kwashe kayan lefansa, sai dai bambancin guda ɗaya ne.
Su sun ɗauke shi a matsayin ɗan fashi, duk da ranar a matsayin ɗan fashi ya bayyana, amma ba halayyarsa ne ta gaskiya ba. Ya zo ne kawai ya kwashe kayan lefensa saboda shi kaɗai ne hanyar da zai iya kuɓuta daga cin mutuncin da mai lefen yake da niyyar masa. Kuma Amira ta gansa. Saboda haka kin ga inda ta amsa ta gan shi a kotu, babu yadda za a iya kuɓuta daga halin da yake ciki. Duk da haka ta iya dannewa, ta ce bata gan shi ba. Wannan dalili shine yasa na yanke hukuncin na yadda Kamal ya aure ni, ya haɗa da Amira ya aure ni.
Allah ya maki albarka. Na yadda da naki amma ban yadda da na Amira ba. Ina?
Umma, babu alfarman da zaki iya roƙona wanda ba zan iya miki shi ba. Dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri ki min wannan alfarman guda ɗaya. Ki bari tunda dai auren tan ba zai hana ya aure ni ba.
Na yadda. Allah ya maki albarka. Na gode.
Haƙuri za ki kin ji? Ki daina kuka. Allah da ya ɗora mana shi zai yaye mana.
Ki haƙuri. Mun zama ɗaya, ki haƙuri.
Komai ya riga ya wuce, cuta ba mutuwa ba.
Sannu. Ki haƙuri, mun zama ɗaya.
Kin ji?
Ki haƙuri.
Kwantar da hankali.
Sannu. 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 Sannu.
Ok, Ibrahim, ba wani abu. Zo ka ɗauke ni akwatin.
Mun zama ɗaya, ki haƙuri.
Me da su ciki.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, ba komai ba ne.
Kuma sannan Allah ya sauke.
Sannu.
Allah ya sauke.
Sannu. Sannu. Sannu.
Ya isa.
Sannu. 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 Sannu, ya isa. Ki daina kuka, ki daina kuka. Ya isa.
Hajiya, ki yi haƙuri don Allah.
Sannu.
Ya ki taho, ya ki taho, ya ki taho, ya ki taho, karki tafi dan ke kin zamanto jinin jikina. In kika bari ni ya zanna kaina, har abadan ni ba za na manta da ke ba. Kin gani zan kula da ke har abada ba za ni ya da ke ba. Ni da ke ba na so mu farrake, alƙawari na ɗauka dan ban yarba. Kullum ni ke nake tunani, ke kaɗai nake wa kalmar so ki duba. Ƙaunar ki a zuciya ku ne na ƙudurce, da ku san abadan da imam ba za ni ya da ke ba. Ina ta binki amma kin ki kula ni, kin san da cewa kin alƙawar a baya. Ko a mafarki ban taɓa yin tunani cewa ke wata ran zaki juyan baya. Gashi yau kin sa ni tsuguni, bi ma'ana kin saka ni jinya. Komai na wani na barwa Allah, Rabbi rahimina. Lokacin da gani da ke muka haɗu mai alkawar zan miki gata. Na ɗauko soyayyarki na saka cikin birnin zuciyata. San ki ya bi jini da jikina, dan ne ban burin na yi miki Ta ki tausaya ki agaza ki yau tunani, burin zuciya ta zauna da ke. In na saki yaya ne zai dan so nake ki kasance da ni, dan na san Allah shi zai bani gali da koko na ya rabani. Allah kare mu sharrin zamani, gashi yau kin sani tunani, komai na wani na barwa Allah,